A ƙarshe ina ƙara sauke nauyina, saboda manzon Allah ya faɗa a ranar Gadir Khum yake cewa duk wanda ya ji saƙon nan na naɗa Imamu Ali ya sanar da wanda bai ji ba, to ni saƙon ya iso gare ni. Manzon Allah yana cewa man kuntu maula fa haza Aliyu maula, wanda na kasance shugabansa ne ko majibincin lamuransa ne, to Aliyu ma majibincin al'amuransa ne. Kafin manzon Allah ya faɗi wannan magana, sanda manzon Allah yake cewa alastu aula bil mu'minina min anfusihim, shin ba ni ne na fi cancanta ga mu'minai akan kawukansu ba? Sahabbai sannan suka ce haka ne. Sai annabi ya ce to man kuntu maula fa haza Aliyu maulahu. Annabi ya ce bayansa abi Aliyu. Annabi Muhammad a cikin hadisai masu ɗimbin yawa kafin ranar ma ya sha ishara da cewa bayansa Imamu Ali za a bi. Duk wani abu wanda ya shafi falaloli da darajoji za ga yana danganta su ga Imamu Ali. Wato wannan zahiri ne, duk malamai sun ittifaƙin cewa babu wanda aka yi umarnin a bisa a bayan Annabi Muhammad sai Sayyidina Ali. Saboda haka ina sauke nauyi a gare ka, ina cewa ka yi bincike, ka san menene manzon Allah ya bar mana, ka san menene haƙiƙan musulunci, domin ka tsira a gaban Allah, ka zama kana da uzuri a wajen Allah. Bayan da za a yi Annabi Muhammad ya bar duniya ya bar mu kara zube babu jagora. Manzo Allah ya bar mana jagora. Akwai hadisin a cikin Sahih Muslim, manzo Allah yake cewa akwai khalifofi 12 a bayana, dukkansu Qurayshawa ne. Manzon Allah yana cewa al-khulafa'u ba'di 12 kulluhum min Quraysh. Wato khalifofi a bayana 12 ne, kuma dukkansu daga Qurayshawa ne. Manzo Allah yana cewa ala inna masal ahli baiti fikum misli safinatu Nuh ma rakiba hanaja wa man takhallafa anha halaka. A wani hadisin kuma garika. Nabi yana cewa ahlu baiti amalul ummati min al-ikhtilaf. Dan haka kar ka yadda ka koma ga Allah baka amsa wasiyan Annabi Muhammad ba. Ahmad Salisu Shamardali. Wassalamu alaikum.